Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ina gaya ma wannan karin ba wai jam'iyya za a yi ba, dole a ci wake da shinkafa.
APC ƙasa Najeriya ba ta kai take ba, ta Rabi'u Musa Kwankwaso take.
Rap ɗin da za a je ba wai Hausa ake yi ba, zuwa za a haɗu da Idi da Emmanuel, za a haɗu Turanci za a gurin.
Kar ta san kar domin ɗan ƙaramar kuma Madobi ne bai isa ija da Musa Ilyasu ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Kwanaki guda gabanin fara gudanar da yaƙin neman zaɓe, jam'iyyar APC ta bayyana ɗage nata ɓangaren sakamakon rashin shigar da wasu ɓangarori a cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen nata. Cikin wata sanarwa da babban daraktan yaƙin neman zaɓen APC kuma gwamnan jihar Filato Simon Lalong ya fitar, ta bayyana cewa jam'iyyar ta ɗage lokacin ne daga gobe Laraba kamar yadda ta tsara tun da farko, inda ta ce nan gaba kaɗan za ta sanar da sabuwar ranar fara yaƙin neman zaɓen da kuma shirye-shiryen da za a gudanar a wannan lokaci. Ko da dai wasu 'yan jam'iyyar na cewa ɗage wancan lokaci yana da nasaba ne ta kai tsaye da rashin sanya wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar cikin wancan kwamiti, ciki kuwa har da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, wanda rahotanni suka bayyana cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya nemi kada a saka sunansa domin dai tsayar da hankali wuri ɗaya alabashi gwamnati ta cimma nasarar da take da buƙata. Sai dai kuma ita ma jam'iyyar PDP za a iya cewa ta haɗu da ƙaulani, wato dai batun nan na yunƙurin wasu daga cikin jagororin jam'iyyar na cewa sai shugabanta na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu ya sauka daga mukaminsa ya haɗu da tsitsige. Gwamnan jihar Benue dai Samuel Ortom na daga cikin waɗanda ake kallon suna tare da tafiyar gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a batun rikicin cikin gidan jam'iyyar PDP. Sai dai kuma cikin wani martani da gwamna Ortom ɗin ya fitar, ya musanta rahotannin da ke cewa yana goyon bayan tsige shugaban jam'iyyar Sanata Iyorchia Ayu, tare da faɗin babu yadda za a yi ya goyi bayan wancan batu. Tun a baya dai an gano yadda wancan rikici ya dabaibaye jam'iyyar, wanda yanzu haka za a iya cewa ala dole jam'iyyar za ta shiga batun yaƙin neman zaɓe ba tare da sulhunta jigajigan nata ba. Ko da dai tuni rahotanni suka bayyana cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar ya gudanar da wata ganawa da masu ruwa da tsakin jam'iyyar na yankin kudu maso gabashin ƙasar nan domin dai tunkarar yaƙin neman zaɓen da za a fara gudanarwa a wannan Laraba. Cikin abubuwan da aka yi hasashe dai da ka iya yin tasiri a wannan kaka akwai batun yin ƙawance tsakanin jam'iyyu, wanda baya-bayan nan an jiyo yadda aka rinka yada cewa akwai yiwuwar samar da ƙawance tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC a matakin takarar shugaban ƙasa. Kan wannan batu dai Sani Yalo Kurjiya na cewa in dai har hakan ta tabbata, to fa yana da ayar tambaya ga jagoran gwamnatin Kano.
Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, abin da Musa Ilyasu Kwankwaso yake faɗe, yake cewa ana cinikin Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar APC a ƙasa Najeriya. In dai haka ta tabbata, to mai girma gwamna, wai APC ƙasa Najeriya mai ta mai da kai ne? APC ƙasa Najeriya ba ta kai take ba, ta Rabi'u Musa Kwankwaso take, domin kana gwamna a jihar Kano amma Musa ya ce ana cinikin Rabi'u Musa Kwankwaso a gwamnatin tarayya. Kaga ba ta kai suke ba. Mai girma gwamna, muna baka shawara, ba a jam'iyyar APC a jihar Kano. In ka kula da yanayin da aka yi wa jam'iyyar APC 2019, aka yi mata ɗiban karan mahaukaciya a Kano Central, aka kifar da jam'iyyar APC ƙarfe 12, to ta tabbata ba a APC a jihar Kano. Kuma muna so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano, a Kano ta Kudu yanzu babu APC ƙarfe 12 da izinin Allah mun ci zaɓen mu mun gama. A Kano ta Kudu mu muke da Kwankwasiya amana, mu muke da Waraka family a taimaki al'umma, mu muke da jarumi abokin tafiya. Da izinin Allah ƙarfe 12 mun ci zaɓe, ƙarfe 12 mun ci zaɓe a cikin jam'iyyar NNPP da yardar Allah Kano ta Kudu. Ɗan majalisar tarayya mai Wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso, ka kawo goron gayyata mun karɓa akan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar na Bunkure Kibiya, jarumi abokin tafiya, Right Honorable Kabiru Alhassan. Amma kash, akwai abin da Imar Ciko, akwai ajiyan gaya, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, mutum ne mai mutunci a gurinmu, mutum ne mai daraja a gurinmu. Saboda ajiyan gaya za mu dakata haka, amma dai mun karɓi wannan goron gayyatar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso. Idan ka dawo za mu dawo, za mu kau da kai mu sare tofa. Domin me? Domin uba bai fi uba ba. Kuma ina so in gaya maka, Kabiru Alhassan tun kafin ka je majalisar tarayya i kamsila a Lagos, mutum ne wayayye, mutum ne wanda yake ayyukansa dan al'umma. Wannan zuwan kawai da mai girma Kabiru Alhassan Rinki tsawon shekara 3 ya fi mulkin da kai a ƙaramar hukumar Kumbotso tsawon shekara 12.
Honorable Sani Yalo Gurji kenan, guda cikin mabiya jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Bunkure. Yanki ne dai da wakilinsa a zauren majalisar ƙasa Honorable Kabiru Alhassan Rurum ya haɗu da musayar yawun siyasa bayan gabatar da wani ƙuduri wanda ya samu tsaiko daga wakilin ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan dai ta sanya Zaharaddini S. Kabara na cewa in dai batu ake na tone-tone, to babu shakka akwai yiwuwar kaza na iya tono wuƙar yanka ta.
Muna so mu gaya wa wannan ɗan majalisar tarayyar na Kumbotso, ka zo ka ce Kabiru Alhassan Rurum so biyu ya taɓa kai motion, kai kuma ka kai so biyar. To ni bari in kawo ma ƙwaya biyar da ya kai motion. Shi ne ya kai motion a ranar Kibiya da Bunkure a yi musu asibiti suka duk a local government da suke wannan constituency ne. Sannan ya kai motion aka yi musu makarantun secondary da na primary duk a wannan constituency ne. Sannan shi ne ya kai motion aka yayyanka manyan titina wanda ba taɓa yin su a wannan constituency din ba. Kaga wannan motion guda uku kenan. Sannan shi ne ya kai motion akan wannan yarinyar Fatima wacce wannan ɗan China ya kashe ta. Shi ne abin da kake cewa wannan motion ɗin da kai bai da amfani ba a constituency ɗin sa ba ne. To ai dai mutum musulmi ne, to ya kamata duk musulmi ma ya kyamaci wannan abu kuma ya so a yi hukunci daidai da abin da wannan ɗan canan yayi. Kaga shi Kabiru Alhassan shi ne wanda yake ya sibika a jihar Kano. Kaga duk wanda ya sibika a jihar Kano, to shi ya zama jagora ne na Kano State gabaki ɗayanta, ba jagora ne na constituency guda ɗaya ba.
Amma a ƙananan hukumomin da yake wakilta, wanne ka fito daga ciki?
Ai shi da yake cewa ba constituency ɗinsa ba ne, muna ga mai duk abin da ya shafi musulunci to ya shafi duk wani musulmi. Dan haka ni ma na zo in kawo mai ayyukan da Kabiru Alhassan Rurum yayi. Yanzu haka akwai gada da ta kare, Kabiru Alhassan Rurum ya kai motion akan wannan gada, kuma an yadda za a yi wannan gada a gyara 'yan wannan constituency din.
Yaushe kai wannan ƙuduri?
Wannan kudirin motion din gaba ɗaya ko ma da aka yi a majalisa a kwanan nan ya kai wannan motion din, kuma ana nan za a yi wannan aiki. To sannan muna so mu gaya wannan yaron dan taka karen nan na Madobi dan Zaria, ka zo kana cewa wai wannan motion din da aka yi akan wannan yarinyar ba daidai ba ne ba. To muna so mu gaya ma ku mai gidanka shine abokin yin, muna so mu ga yan constituency din Madobi rep ɗin da za a je ba wai Hausa ake yi ba, zuwa za a haɗu da Idi da Emmanuel, za a haɗu Turanci za a gurin. In da kana so mu bari wasu daga cikin 'yan Madobi su zaɓe ka ko ƙuri'a 10 ce ka samu, to sai ka zo kai mana Turanci na minti 1.
Wa ya ce ma bai iya ba? Dakta ne fa.
Ban taɓa jin ya kawo kalma guda ɗaya ta Turanci ba. Sannan Aminu Adam, muna so mu gaya ma duk sanda ka ƙara zuwa ka taɓa Kabiru Alhassan Rurum, za mu je mu tambaye mai girma Isa Rabo mai gidanka, mu tambaye shi me tsakaninka da shi, wani abubuwa kai masa ya kore ka ya ƙwace takara ya mayar da ita inda ta dace.
Zaharaddini S. Kabara kenan, guda cikin 'yan gaba-gaba a tsarin tafiyar jam'iyyar NNPP. Daga cikin wancan ƙawance dai a nan Kano akwai wasu 'yan jam'iyyar PDP da ke cewa rashin hango nasara daga nasu ɗan takarar ya sanya a Latilas za su yi ƙawance da jam'iyyar ADP mai littafi, kamar yadda Abdullahi Iyo Wafa ke waɗannan kalamai.
Na shigo in haska wa al'ummar jihar Kano local government 44, mazaɓa 480, duk da za a buɗe campaign gobe Laraba 28 ga watan September. To ina so in ga al'ummar jihar Kano ga wanda zai ciro mana kitse daga wuta, shine ɗan majalisar tarayya kuma shugaban kwamitin tsaro na majalisar tarayya ta ƙasa, kuma ɗan baiwa ɗan malam mai digiri da digirgir, shine Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Ba don komai ba al'ummar jihar Kano, duk da kun ga sanda aka tafi za a yi primary election lokacin yana jam'iyyar APC, gwamnatin Likimoniya ta yi bankara ta abin da ta ga dama, ta hana delegate ɗin Sha'aban su shiga su zaɓe shi. Da yanzu Sha'aban ne dan takara APC, amma wani hanin ga Allah baiwa ne, sai Allah ya mai da shi jam'iyyar ADP mai alamar littafi. Wannan littafin da Sha'aban yake karantawa yana karanta al'ummar jihar Kano matsalolin da gwamnatin nan ta Gandujiya ta jefa al'ummar jihar Kano, matsawa 'yan karota da koran 'yan kasuwa suka
Amma yaushe Iyo Wafa ya koma jam'iyyar ADP?
Alhaji, ina gaya ma wannan karin ba wai jam'iyya za a yi ba, ni dan jam'iyyar PDP ne, sarkin yaƙin Atiku, yaron Malam Ibrahim Shekarau, amma ina gaya ma wannan dole a ci wake da shinkafa.
Ba ku da ɗan takarar gwamna a Kano?
Muna da ɗan takara, amma Tun da kaji Yusuf Zara Ƙofar na isa yana ba zai yi ba, yana jam'iyyar kundin kaza, ni ma memba ne.
Me yasa ba za ka yi shi ba? Anya bayan kan wuta kuka je ba?
Alhaji, ka bar nan isar da saƙo. Abba Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, da izinin Allah wannan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni tun 2002, saboda ɗan baiwa ne shi, Allah ya yarda zai zama ɗan majalisar tarayya. Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Duk abin da ya sa gaba Allah yana shige masa gaba da yadda Allah gwamnatin Likimoniya ɗin nan kokin ki kokin so 29 ga watan Mai 2023 mai girma gwamna Khadimul Islam da yadda Allah dama kai ka sa masa ɗan ƙaramin sauro mai hana giwa bacci, domin irin ƙoƙarin da yake da sama matasa aikin yi, yanzu sama da mutum 200 suna Sudan suna karatu.
Ga misali, ina kukan kuma da su al'ummar da yake wakilta suke na ganin cewar sun tura amma kuma sun ji shiru.
Alhaji, tun da aka kirkire karamar hukumar birni ba a taɓa dan majalisar tarayya irin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Ba wai ga Abdullahi Iya Wafa ba, shi ma dai Honorable Musa Zankan shigowa ya da wani karatun siyasa dangane da tsarin jam'iyyar APC Kano.
Abin kaici, abin takaici, wai an ɗauko Muhammad Garba da Garba Izala, an dawo da jam'iyyar APC kacokam a tsakiyar birni. Yan ƙauye an yi sideline ɗinsu, ba za a yi siyasa da su ba. To muna kiran ku ku gane cewa wannan jam'iyya ba al'umma ne a gabanta ba, sakamakon so suke daga ƙori sai gwiwa.
Amma me kai ka jam'iyyar APC? Kai da ka fita ka koma jam'iyyar ADP mai littafi?
To shi wannan ɗan takara mai kasin ba da aka zo aka kawo shi ya cancanta ne, local government ɗinsa ma bai taɓa ci ba tun
In kai bai ma ba kuma sai aka ce bai wa al'ummar jihar Kano ba?
me yi wa al'ummar jihar Kano tun da yake naɗa shi ake, kuma a yanzu ɗin ma ya za a iya cin 44 local government?
Amma yana da gogewar gwamnati da tafi da harkar siyasa, duba da yayi shugaban karamar hukuma, yayi kwamishina, kuma yazo yanzu yana mataimakin gwamna, gashi kuma zai karɓi kujerar gwamna.
To shi kuma Sha'aba Ibrahim Sharda hafizin Alƙur'ani ne, kuma ɗan jarida ne, kuma yana yaro ne da ƙuruciya a jikinsa. Duk wani ci gaba da aka kawo a Najeriya lokacin da matasa ne suka kawo shi. Don haka muna kira da 'yan jihar Kano, matasa ku gane cewa waɗannan mutanen da kuke gani gyauran Kwankwasa ne a ofisoshi, gyauran Malam Ibrahim Shekarau ne a ofisoshi, gyauran Gandujiya ne a ofisoshi. Idan za ku gane, ku gane, ku zo matashi ɗan uwanku shine ya san mutuncin ku, ya san kishin ku. Kai lokacin da Sha'aba Ibrahim Sharda ya zo kaddamar da takararsa fa Kano sai da ta tsaya cak. Kuma ina mai tabbatar maka da Ganduje za su yi hand over, kuma duk inda aka gina ba a bisa daidai ba, idan na zama kwamishina, idan Sha'aba Ibrahim Sharda ya zama gwamna, da ikon Allah ni zan hau gireda in je in jijjige gurin nan.
Kwamishinan me zaka zama?
Kwamishina za ka gani a gwamnatin da za ta zo next ɗin nan 2023 da ikon Allah.
A wace gwamnati tukun? Wace jam'iyya?
Ina so in gaya maka, yan fansho ku yi haƙuri. Gwamnatin jihar Kano ta sa kafa ta shure hukuncin da kotu ta yi, kuma alfarmar kotu kuke ci. Ya za a yi a ce ba za ku girmama lauyoyi ba? Lauyoyi ya kamata ku ɗauki hukunci akan wannan gwamnatin nan.
Musa Zankan wanda ka zo kana tallatawa, kusan ana ganin karamar hukumar da yake jagoranta ma baya iya sauke nauyin da haƙƙin da ya rataya a wuyansa.
To ko mai gilashin roba da ya je ya kulle kullen nan lokacin da aka bar shi ya je ya bar hularsa da takalmansa. Wannan tafiyar ba ta rago bace ba, tafiya ce ta matasa zunzurutu.
Sai dai kuma Musa Zankan Zaitawa na furta hakan ne a gabar da tuni jam'iyyar APC ta himmatu wajen ganin ta cimma nasara musamman a kakar zaɓen da ke tafe, inda ko a wannan mako sai da muka jo Honorable Kamalu Sarki, jagoran ƙungiyar nan ta APC One Family, na wasu jawabai yayin kaddamar da sabuwar ƙungiyar I Stand with Gawuna a yankin karamar hukumar Gwarzo.
Wannan tafiya ce mai mahimmanci, kuma tafiya ce ta jam'iyyar APC, tafiya ce ta Gawuna Garo. Kun shirya tafiya mai kyau, kuma insha Allah wannan sako naku zai je kunnan a shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, a Prince Abdullahi Abbas, dan sarki jikan sarki. Zan sanar da shi duka irin ƙoƙarin da kuka yi da kuma irin hoɓɓasa da tiritiri da kuka yi da mu da ƙoƙarin da kuke kai a yanzu. A wannan ƙungiya I stand for Gawuna Garo. To mu ma we stand for Gawuna Garo ne. Kuma alhamdulillah ina tabbatar muku cewa wannan tafiya kuka ɗauko mai kyau wadda ba za ku yi da na sani a cikin ta ba. Tallaje wannan na bai ƙanshin ɗan goma, talla ne kuka ɗauko shi mai saurin sayarwa. Yanzu nan insha Allah rabbi, duk da dai mun musu dukan kayan kaɗanya, to amma dai haka ba zai hana mu yi ƙasa a gwiwa wajen ci gaba da abubuwan da muke ba. Kuma za mu sanar da dukkan sakonku insha Allah, da kuma manyan baƙi da suka wakilci wannan guri, duk da na ga dai mafi akasari wakilai ne. Muna fata Allah mai da ku gida lafiya. Za mu ba da dukkan gudunmawa, a shirye muke a kowane lokaci, za mu bayar, za kuma mu ci gaba. Kuma mun ga kamar da akwai mata ma iyayenmu a cikin tafiyar. Allah da za mu gidan da sakonku a gurin mai girma dan takarar gwamna a Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da kuma shugaban jam'iyya dan sarki jikan sarki, insha Allah za mu gabatar da sakonku.
Kamalu Sarki kenan, babban daraktan ƙungiyar Youth Mobilization for Gawuna Garo kuma jagora a tafiyar APC One Family. Ko da dai cikin waɗanda suka yi naso a tafiyar siyasar wannan lokaci akwai 'yan kasuwa, wanda a wannan rana aka jiyo shugaban ƙungiyar mazan ƙwarai da ke kasuwar Kantin Kwari, Malam Usman Suleiman, na wani jawabin godiya ga 'yan asalin Kano ta Arewa da ke wannan kasuwa da suka narke a tsarin tafiyar Sanata Barau Jibrin jim kaɗan bayan kammala taron karɓar su.
Akwai al'umma daban-daban, dama suna da ƙungiyoyinsu, suka zo suka gamsu, suka ga dacewar ƙungiyar Mazan Ƙwarai ta ɗau layin kawo Barau Jibrin ƙuri'u ko ta ko'ina a Kano ta Arewa. Gashi ina mai tabbatar maka a yau na samu mutane sama da mutum 300 a kasuwar Kantin Kwari, 'yan Kano ta Arewa ne. Gashi a idan ka an yi taron nan da su, sai san barka al'umma suke yi, banda abin da zai iya karuwa nan gaba. 'Yan kasuwa ne irin mu waɗanda suke da ƙungiyoyinsu a gida kuma suke da ƙungiyoyinsu a kasuwa, suka zo suka alliance da ƙungiyar Mazan Ƙwarai, suka ga gamsuwa da irin tafiyar da take yi. Ga mutanen Ɗanbatta, ga mutanen Bici, ga mutanen Bagwai, ga mutanen Shanono. A yau ina godiya 100% da waɗannan al'umma da suka zo suka bamu wannan goyon baya, suka yadda tafiyar Barau Jibrin Maliya tafiya ce ta amana, tafiya ce ta gaskiya. A ƙarƙashin jagorancin Alaya Ahmadu PA, babban PA na Barau Jibrin Kabo Maliya, ikon Allah, daga shigowarsa tafiyar ta ɗau layi, ta ɗau haske bisa tiritiri da yake da mu a kasuwar Kantin Kwari. Lallai Barau Jibrin Maliya ka ɗora ƙwarya a gurbinta. Alaya Ahmadu PA lallai uba ne nagari ga wannan ƙungiya ta Mazan Ƙwarai.
Malam Usman Suleiman kenan, shugaban ƙungiyar Mazan Ƙwarai a kasuwar Kantin Kwari. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ƙaramar hukumar Madobi, amma gabanin nan bari mu leƙa jam'iyyar ADC da Comrade Alamin S. Ahmad ya shigo da faɗin tasu ta bambanta da saura a batun takarar Malam Ibrahim Khalil a tsakar gidan jam'iyyar.
Mun zo mu ƙara jaddada wa jama'ar jihar Kano cewa maganar takara ta malam tana nan da gaske kuma ake yin ta wannan karan, babu batun janyewa kamar yadda ake raɗi-raɗi. Sannan kowa ya kwana ya tashi a jihar Kano ya san wane ne malam, nagartarsa ba ta buƙatar talla. Saboda haka akwai kyawawan manufofi da malam ke tafi da su, wannan muna al'umma albishir da zarar ya samu wannan dama, in Allah da za a tabbatar da su gwargwadon yadda al'umma za su ji daɗi su san tabbas an kafa gwamnati a jihar Kano.
Ga misali wani sai ya ce nagarta kamar wace iriya, tunda watakil al'ummar Kano watakil suna fama da wasu matsaloli wa inda watakil in ya zo zai kalli wani matsalolin yayi musu.
Kwarai da gaske malam ƙwararre ne a fanni daban-daban, baya ga al'amura da ya shiga na yau da gobe, harkar karantarwa da harkar ko ina siyasa da sauran abubuwa. To muna sa ran cewar da yadda Allah in ya samu wannan dama, duk wani al'amari da ake fama da shi, matsala da kuma sauran inda ake buƙatar gudunmawa, yana nan a shirye yake 100% zai kawo canji a wannan fanni.
Kai maganar karantarwa ko koyarwa, ana ganin Kano cike take da malamai iri daban-daban, kuma ana ganin cewar babu alaka tsakanin mulki da abin da ya sha koyarwa. Baka ganin kamar zai zama akwai wani ƙalubale da zai fuskanta da zarar wannan dama ta zo na rashin gudanar da mulkin yadda ya kamata?
Ai ina ganin aka ce wannan ɓangaren kamar su ne a haƙu masu gudanar da ɓangaren mulki da sau, domin su suka yi linkaya abin, suka karance shi ta fanni daban-daban. Saboda haka su suka san dukkanin maganin matsalolin da suke tattare da wannan abubuwa, kuma sun yi aiki tare da masana a wannan fanni, kuma saboda haka yanzu su ma masanan ne za su ba da gudunmawar su gwargwadon hali.
Amma an ce fa siyasar Kano fa sai dan Kano, kuma siyasa sai dan siyasa. Anya malam fa ana ganin cewar ba dan siyasa ba ne, sabon shiga ne a wannan ɓangare.
To haka dai jama'a suke gani, amma duk wanda ya san shi sani na hakika ya san malam ƙwararre ne a fannin siyasa.
Comrade Al-Amin S. Ahmad kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar ADC. Daga ɓangaren masu yabo kuwa, Adda'ullahi Baba News na cewa duk inda masu taimakon jam'iyyar APC suke, sai sun fito da su tare da bayyana wa duniya irin gudunmawar da suke bayarwa.
Na shigo in haska wa al'ummar jihar Kano local government 44, mazaɓa 480, duk da za a buɗe campaign gobe Laraba 28 ga watan September. To ina so in ga al'ummar jihar Kano ga wanda zai ciro mana kitse daga wuta, shine dan majalisar tarayya kuma shugaban kwamitin tsaro na majalisar tarayya ta ƙasa, kuma ɗan baiwa, ɗan malam mai digiri da digirgir, shine Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Ba don komai ba al'ummar jihar Kano, duk da kun ga sanda aka tafi za a yi primary election lokacin yana jam'iyyar APC, gwamnatin Likimoniya ta yi bankara sai abin da ta ga dama, ta hana delegate ɗin Sha'aban su shiga su zaɓe shi. Da yanzu Sha'aban ne ɗan takara APC, amma wani hannun ga Allah baiwa ne, sai Allah ya mai da shi jam'iyyar ADP mai alamar littafi. Wannan littafin da Sha'aban yake karantawa yana karanta al'ummar jihar Kano matsalolin da gwamnatin nan ta Gandujiya ta jefa al'ummar jihar Kano, matsawa 'yan karota da koran 'yan kasuwa suka
Amma yaushe iya wafa ya koma jam'iyyar ADP?
Alhaji, ina gaya ma wannan karin ba wai jam'iyya za a yi ba, ni dan jam'iyyar PDP ne, sarkin yaƙin Atiku, yaron Malam Ibrahim Shekarau, amma ina gaya ma wannan dole a ci wake da shinkafa.
Ba ku da ɗan takarar gwamna a Kano?
Muna da ɗan takara, amma Tun da kaji Yusuf Zara Ƙofar na isa yana ba zai yi ba, yana jam'iyyar kundin kaza, ni ma memba ne.
Me yasa ba za ka yi shi ba? Anya bayan kan wuta kuka je ba?
Alhaji, ka bar nan isar da sako. Abba Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, da izinin Allah wannan ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Birni tun 2002, saboda ɗan baiwa ne shi, Allah ya yarda zai zama ɗan majalisar tarayya. Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa duk abin da ya Sa gaba, Allah yana shige masa gaba da yadda Allah gwamnatin likimoniya ɗin nan ko kin ki ko kin so 29 ga watan Mai 2023 mai girma gwamna Khadimul Islam da yadda Allah dama kai ka sa masa ɗan ƙaramin sauro mai hana giwa bacci, domin irin ƙoƙarin da yake da sama matasa aikin yi, yanzu sama da mutum 200 suna Sudan suna
Misali, ina kukan kuma da su al'ummar da yake wakilta suke na ganin cewar sun tura amma kuma sun ji shiru.
Alhaji, tun da aka kirkire ƙaramar hukumar birni ba taɓa dan majalisar tarayya irin Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Adda'ullahi Baba News kenan a jam'iyyar APC. Idan kuwa shirin namu ya taɓo batun martani daga yankin ƙaramar hukumar Madobi, an jiyo Honorable Sunusi Kata Madobi na ajiye kalaman ƙalubale dangane da wasu 'yan siyasa da ke ganin baiken gwanin sa Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Ina so in gaya muku na goda, shure-shure baya hana mutuwa. Musa Ilyasu karta sankar, domin ɗan ƙaramar kuma Madobi ne. Duk wani ɗan tsagira ɗan ciku bani bai isa ija da Musa Ilyasu ba. Domin wannan takara da ake tsakanin Rabiu Kwankwaso da Musa Ilyasu, domin wancan yaron na Kura ba da shi Musa yake takara ba, domin ɗan yaron can babu wanda ya sani. Inda so kake a ci zaɓe a Kura, ai su Buhari Kuran ko su ɗan Hassan ko su Yahu na Allah ko wasu masu kayan aiki su zaka ɗauko su kwama da Musa Ilyasu.
Amma ba an ce 2023 ta matasa bace?
Ai ina so in tabbatar ma Musa zai wuji wuji da kai, domin garin ku ɗaya da kai da Lawan Yahaya dama su kace, kuma mun san su kace. Ku kuma na goda, wannan kwangwale da kuke karbowa babu yanda za ku da Musa Ilyasu Kwankwaso, ya fi ƙarfin ku. Kuma ina so ma in gaya muku a jihar Kano nan harkar Tinubu da ake, ina ma Fa'iza Alfindiki ya ka ɗauko harkar Tinubu nan, domin ba fanyo gaskiya baya shiga ƙauyuka, bai san ƙauye ba sai irin sa'a da mutuga, kuma sa'a da mutuga gaskiya yawanci 'yan Katagun ne da Azare.
Batu ake na cewar ana zaman sirri da Sunusi Kata a wata jam'iyya ta daban da wani ɗan takara.
To in ana yi ai wannan ra'ayi ne, tsoro nake ji in fita zan yau zan fito in ce na fita sai ya kawo, kuma na ce ni ba zan iya rabuwa da Musa Ilyasu ba, dan sun ce ga hajar su na ce ni ba zan ba me na surutu.
Amma su waye?
Su wanda suke surutun sai ta surutun su, ani ba irin ku ba ne. In na karɓi kuɗin ku ku zo kuɗin ku da kuka kawo ko season ku ban karɓa ba.
Ko dai tayin ne bai ma ba wata.
Ai na fa ƙarfin kuɗin su wannan mutane da aka so kuke gwarba da Musa Ilyasu, kuma kun yi kaɗan. Abba gida gida ma da ya je ma domin mai ya kare mai ba dan wannan yaron bai sai galan biya zuba. Haka za a yi ta tura motar nan a bakin kogi an je kallon ruwa, kuma na san Allah ƙara aka je wa ƴan
Amma me kai ka kai kallon Abba gida gida?
A to mu da muka je mu ma za mu kalli ruwa, mun ɗauka ɗan garin mu ne za a kallon ruwa, muka je muka lababe mu kalla tare, sai muka ga ƴan yara ne suka je kallon ruwa.
Ko dai.
Dan haka ina so in tabbatar ma babban yau ko ka gyara tafiyar ta Tudun Bu ko kuma iyakar ka cikin garin Birni.
Honorable Sunusi Kata ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Madobi, yankin da muka jiyo guda cikin mabukatan wakilcin su a zauren majalisar ƙasa, wato Hajiya Zahra'u Bashir Garba, na mika saƙon jaje ga waɗanda ibtila'in kwale-kwale ya shafa a wannan rana ta bakin Umar Sadi Aliyu, sakataren ƙungiyar Nagarta Social Media Forum.
A madadin Honorable Zahra'u Bashir Garba, ya takarar majalisar tarayya ƙananan hukumomin Kura, Madobi, Garin Malam a jam'iyyar PRP mai alamar nasara, muna mika saƙon ta'aziyya da jaje da iftila'i da ya faru da mutanen Kanwa Ward, Madobi Local Government, bisa iftila'in tuntsirewar jirgin ruwa da ya yi da mutanen wannan yanki a wannan rana ta Talata. Wasu sun jikkata, wasu sun rasa rayukansu. Bisa wannan dalili ne muke mika saƙon ta'aziyya ga waɗanda suka rasu, waɗanda kuma suka jikkata suna asibiti, Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
To a matsayin ta na 'yar takarar wannan yanki, sai a iya cewa watakil wani hoɓɓasa ta yi na ganin cewar ta kawo wani tallafi ga waɗanda su wannan ibtila'i ya faru da su.
Eh to wannan dai maganar mu ce ta cikin gida. Insha Allah muna ƙoƙari mu ga waɗanda suka jikkata suna asibiti, za mu je mu ga me ya kamata mu tallafa musu, waɗanda kuma suka rasa rayukansu za mu je su ma kafa da kafa domin ganin mun je mun tallafa wa iyalansu.
Watakil sai wani ya ce idan har ta samu dama ta haye ta tafi wakilar wannan yanki, akwai wani yunkuri da watakil take da shi tunda a matsayin ka na makusantinta na ganin cewar ta kai kuduri domin a kawo sauƙin afkuwar wannan ibtila'i?
Eh, insha Allah akwai kuduri da muke da shi na wannan yankin. Akwai ɓangare na gada da muke da tunanin insha Allah in Allah ya ba mu dama za mu ga mun kawo wannan sauyi na tafiya na kwale-kwale, tunda abu ne wanda ake yin shi tun iyaye da kakanni, wanda dama kullum da wannan kudirin take kwana take tashi. Mutanen wannan yankin wannan abin shi yake damun su.
Inda kalubalen yake ana ganin wajen cin zaɓe duba da jam'iyyun da za ta fafata da su, baka ganin akwai ƙalubale a wannan ɓangare?
Ai abun Allah muke nema, kuma muna da yaƙinin ita mace ce za ta fi namiji tausayi a wannan yankin, kuma ba mazan muke ta gwada ba, me suka yi mana maza.
Umar Sadi Aliyu kenan, sakataren ƙungiyar Nagarta Social Media Forum a tsakar gidan jam'iyyar PRP mai dan mukulli, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'in da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.